Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Ka Zo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar dai kullum, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki ko masu riƙe da madahun iko ko wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna maudu'i wanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu ba su dama domin yin shimfiɗa, fashin baki ko kuma dogon sharhi. Manufa shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan maudu'in da ake tattaunawa. Har yanzu dai muna nan cikin tattaunawa akan rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara, musamman sulhu da aka yi a na tsakanin bangarora daban-daban na jam'iyyar APC da kuma makomar da ake hangen ita jam'iyyar sakamakon wannan sulhu. Muna karɓar bakuncin Honorable Abu Imam, wanda aka sani da ko kuma ake mai inkiya da Barista. Yana wannan ɗakin domin mu tattauna wannan maudu'in da shi. Shi ya taɓa yin jam'iyyar APC, kuma shi ɗan cikin gidan siyasar Mamuda Aliyu Shinkafi, tsohon gwamnan jihar Zamfara ne. So amma tun kamin a kai ga gaba sulhu, kila shi ya hango abin da ya hango, ya tattara kaya ne ya fice daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP. To amma dai a matsayin shi na mai bibiyar al'amuran yau da kullum, kuma wanda an taɓa yin siyasar da shi, yana ganin akwai wani haƙƙi na bayanai da ya kamata a ciya ma al'umma na abin da ya kamata su ƙara fahimta dangane da tsarin sulhun nan na jam'iyyar APC da kuma ila mafitar da ya kamata a ce sun nema wa kansu, la'akari da zaɓukan shekara ta 2023 da ke ƙara gabatowa. A barista, mu ne maka barka da shigowa a cikin wannan zaure karo na farko.
Barka ka dai, dakta.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta kamar kullum, Abdul Balarabe, kuma kai tsaye za mu shiga cikin wannan tattaunawa. A gashi ka taɓa yin jam'iyyar APC. Kuma kai ɗan cikin gidan siyasar tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi ne, wanda har yanzu shi yana nan cikin jam'iyyar APC bai fita ba. To sai dai mai kallon ka a wannan shirin zai so ya san, duk da ka fice daga jam'iyyar APC, akalla ba a kasara ba kana da experience da kai building a cikin jam'iyyar nan, don tun sadda aka kafa ta mai gidan kai shige ta da kai aka yi ta. Wace makoma kake hangan mu wannan sulhun da aka yi tsakanin waɗanda gidajen siyasar na Kabiru Marafa, Abdulaziz Yari da kuma shi ɓangaren gwamna Bello Matawallen Maradun?
A'udhu billahi samiu alim min shaitanir rajim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallam. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Dr. Anas Anka ya yi magana cewa akan wannan issue na sulhu. Ai ni kai dakta, wannan ba sulhu ba ne, haɗaka ce.
Ha, ba sulhu ba?
Ba sulhu ba ne, haɗaka ce.
To bi bambanta sulhu da haɗaka a mahangarka.
Ai idan an ce sulhu, abinda mu yanzu 'yan jihar Zamfara za mu kallo a ce sulhu, to a zo halin da al'umma suke ciki, a zo a ga menene za a kai ƙarshe ne halin da ya shahi al'ummar jihar Zamfara. Misali, harkar tsaro, ana zuwa koyo shi koyo shi ana kashe al'umma. Sai a zo a zauna, su manyan nan na jiha sai su zo su zauna su ga menene mahita akan wannan jihar, ko kuma halin da yaran mu suke ciki waɗanda ba a biya ma jarabawa ba, waɗanda tun 2019 rabon da a biya jarabawa wa da ne ko jihar Zamfara, sai a zo a biya musu, sai su zo su zauna, kowa ya ba da nashi gwargwadon experience ɗin da aka gare.
In ma kuɗin ne su tarbata
su tarbata da kansu su biya ma yaran nan ɗan talakawa. To shine mun ka ɗauka sulhu, amma wannan haɗaka ce ta biyan bukatunsu, ba sulhu ba ne.
To amma in ka saurare su, zan yi sharhi ga maganar ka, abinda suka ce ja'in jadda ake yi, idan ka debi sakamakon ja'in jadda ga jiha ya ka karewa ga talakawa. Su 'yan gwamnati ko yaushe kame wanga sulhu za su ce duk sadda suka aza sanwa, wanga sai su ja itacen don ka sanwa ta dahu. Duk sadda suka kulla wancan ɓangaren su walwale. Su kuma wancan suna maganar dole sai sun zahawa adawa, domin ta hanyar adawa za su iya gwada ma al'ummar jihar Zamfara cewa tasu haja ita mai kyau, haja wancan gidan ba ta da kyau. To yanzu sai suka ce aje jayayya a dawo a zama abu guda, shi zai ba wa talakan jihar Zamfara maslaha. Kai ya kake kallon
wannan? Ba haka ba ne da to mahanga. Saboda hanyar da za ta kawo talaka mahita shine a bashi tsaro, a bashi kulawa. Amma wannan kalmomin da sun kai, sun ɗauko wannan abun ne don biyan bukatunsu. Ai wanga abun ya faru tun 2019, ai haka ta faru, an ce an yi doka dora doka dora. To yanzu menene an kai? Ko da ma can bukatunsu abu su biya ba. Idan ka tuna wancan lokacin, akwai wanda ya ce takwali ɗaya ka maimaita aji, da an ka ce zo ga wata kujera, ya koma kujerar da yake bisa, ya ce a'a, shi takwali ɗaya ka koma ka maimaita aji. To yanzu ga hasfilin ya yake nan, ya dawo cikin sulhun, ya ansa, ya yi spilin. Kaga kenan kai ne ya kama ba al'umma ba. To wannan ai ƙalubale ne ga al'ummar jihar Zamfara, kuma gwargwado suna fahimta, suna ganin yadda aka musu yawo da hankali, dan yawo da hankali ne aka ma al'ummar jihar Zamfara, musamman ɗayan talakawa da matasa. Ya kamata su san ciwon kansu. Wayannan mutanen abin da aka gaban su kawai bukatun su su biya, ba abin da bukatun al'ummar jihar Zamfara ba shi ba ne.
To yanzu kana ganin ko bayan sulhun nan, Talaka ba zai samu maslaha
ba abin da talaka zai samu, sai ma ƙara ya shiga cikin wani tagagi na wannan
To ai in kan lura adawa ta ƙare ga yadda suka
ina ai yanzu ma za a dawa. Ai jihar Zamfara, ka zan ka sauraren ra'ayoyin al'umma ka ji.
Muna ji.
Ka saurari ra'ayoyin al'umma, za ka ji menene makoma ita jihar Zamfara. In kana sauraron ra'ayin al'umma, ka ji wanga ya ce a'a, ai wanga abun bai mai ba, wanga abu, sai ka haɗa mutum 100 baka samu mutum 10 ba waɗanda ba su yi Allah wadai da wannan abun ba. Domin me? Ita jihar Zamfara ce aka so a kashe. Domin waɗanda mutanen tun lokacin sun mulke mu, kuma yanzu suna son su ƙara murƙushe mu. Duk inda sun haga wani matashi ya taso mai unhwani, sai sun yi unhwani, sun yi ƙoƙari sun durƙushe shi domin gayya kai ga matsayin da su ma sun haka. To abu ne wanda in mutane jihar Zamfara sun ka dogara da Allah, wallahi Allah zai kawo musu mahita. Domin Allah kai su in sun yi nasu tsari, to sai mu jira tsarin Allah.
Maji Abdul.
To, jagoran ku da kuke bi a siyasa APC a wancan lokacin, tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi, ya fa riga ya antaya cikin sulhun nan. Kana ganin ire-iren su Mamuda da dattakon su za su iya shiga cikin tsarin da babu talaka cikinsa?
Kamar yadda ka ce, Mahmudu Aliyu Shinkafi, tsohon gwamnan jihar Zamfara, duk inda dattijo hakaiwa ya kai dattijo, kuma mutum ne mai kima, mutum ne wanda bai son tashin hankali ko bai son tsegumi ko bai son manahici gidan siyasa. Shi yana cikin hulɗar jam'iyyar APC, amma sai a yi abubuwa cikin jam'iyyar saboda sun san irin ra'ayi ne, kuma har gobe al'ummar jihar Zamfara suna buƙatar irin masu ra'ayoya na Mahmudu Aliyu Shinkafi, sai su zo su ƙaurace shi gehe. Akwai abubuwan da babu shi cikin yanzu. Ina iya baka misali, duk cikin gwamnatin Bello Matawalle babu yaron Mamuda guda cikin gwamnatin nan. In kuma akwai shi, kawo mishi. Ban san yaron Mamuda guda wanda a cikin gwamnatin Bello Matawalle, ban san shi ba. Ban san shi ba gaba ɗaya. 14 local government ba a ko taɓa samun mutum wanda adda structure cikin 14 local government wanda ya anshi abubuwan jama'a, jama'a sun ka nuna suna ra'ayi da shi irin Mamuda Aliyu Shinkafi. Amma da sun ha gano shi tahiya ta ba irin tasu bace, su tahiyar su ga irin tahiyar su yadda suke, bukatun su da bukatun iyalin su shine gaban su. Shi kuma sun gano cewa yana da wani buri ga jihar Zamfara, sai sun ka aje shi gehe.
Ya kai an tashi babban taro,
Ya tashi babban taro a gayyato ya ciki, amma ba wani hulɗar da suka yi da shi wanda za a ce ga sun jawo gaba gaba sun sa cikin hulɗa ko sun sa yara ne. Saboda ni bambancin ra'ayoyinsu da ci gabansu ya bambanta da shi. Wannan shine tsakani na da wa'annan mutane. Illa dai shi mutum ne wanda yana biyayya ne ga uwar jam'iyya, ba wai yana biyayya ba ne ga ita gwamnatin, a'a, yana biyayya ne ga uwar jam'iyya. Domin mi? Domin yana ɗan jam'iyyar APC.
To, Yanzu me kake kallo matsayin makomar wannan sulhu ga matasanmu?
wannan shine.
Domin kamin yanzu in ka lura, kowane ɗan siyasa ya ja tunga, ya samu kalan nashi matasa waɗanda ka iya mai irin kiɗin da yake so da waƙar da yake so. An sai musu wayoyi, an sai musu motoci, dukkan buɗe shahin yanar gizo. 'Yan gidan Marafa ne su kai ma 'yan gwamnati hari, 'yan gidan gwamnati su kai ma Abdulaziz hari, 'yan gidan gwamnati su kai ma Marafa hari. Matasan nan dai ne ake amfani da su, kamar yadda an ka sha faɗi nan. Baka taɓa ganin ɗan ɗan Abdulaziz ya posting ya kai wa ɗan ko da ɗan ɗan ko kuma jikan Matawalle ba. Babu ɗiyansu, babu jikokinsu, ɗiyan talaka ne matasa da ya kamata a biya ma jaraboyi su ta su bunƙasa karatunsu na gaba ga sakandare, su ne an kai kejin an ka zo ana amfani da su a matsayin 'yan baran da siyasa. So yanzu kwatsam sai suka tai Abuja suka kice ta an ka dawo. Yanzu wace makoma kake kallon mu matasan Zamfara waɗanda suka miƙa rayuwarsu wajen bautar wasu 'yan siyasa?
Kamar yadda kace, dakta, wannan ƙalubale ne ga matasan jihar Zamfara. Domin matasan jihar Zamfara idan suka lura da sauran jihohi makwabtanmu, sai haga wa ɗan majalisa ma na jiha yana ɗaukan nauyin yaro 10 ko 20 ga mazaɓa ta ya ɗauki nauyin karatu ne har ya ƙara karatu. Saɓanin jihar Zamfara. Ita jihar Zamfara ba waɗanda ka ƙara ɗaure ma mutanen da suka ganin cewa abin da suka yi daidai suke ba a ƙalubalance su ba irin matasa. Domin sai haga matashi mai ilimi wanda ya san abin da ya kai, amma ko shi yana posting sulhu alheri, sulhu alheri da an kai mi da an ka bakanin ka gida ba a biya mai jarabawa ba, ko sulhu alheri da Gusau aka ci ruwa. Yanzu da ka tun da safe yaran mu ko makaranta ba su zuwa, suna nan suna jidan ruwa. Nawa za a kashewa ga harkar gyaran ruwan ga? Nawa za a kashewa ga harkar jarabawa yaran ga? Kuɗin da sun haka kashe na waɗanga bukukuwan na banza suna kwabarin a biya kuɗin jarabawa yara. To ba shi a gaban su ba. To amma matasan nan namu su ne yau idan sun kira taro su ne za su tahiya su ɗunguma zuwa wurin wannan taron. Kaga matashi shi ya dace ya yi watsi da wanga sulhun, ya zo ya diba cancanta. Muna da jama'a daban-daban cikin jihar Zamfara waɗanda ko kafin su riƙa wani madahon iko sun taka rawarsu ta an gani. To ina da sun riƙa wani matakan iko sun kai ga gwamnati. To ya kamata matasanmu su san abin da suka yi.
Idan ma suna bacci, su halka daga baccin da suka yi. Domin mi? Wallahi ita jihar Zamfara an yi walƙiya, kowa ya ga haske, kowa ya ga nashi. Amma ina tabbatar ma, dakta, za ka san cewa al'ummar jihar Zamfara sun yi watsi da wannan sulhun, kuma bi iznillahi ta'ala al'umma za su zaɓi abin da sun san mahita ne gare su wanda zai kama jihar Zamfara ci gaba. Yanzu misali, in ana maganar waɗanga sulhu, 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 yanzu irin ƙaramar hukumar mulkin ta irin Wanzamai, Kucere, Yandoto, me za ka je ka ce ma baƙauyen can wurin? Ko ka zo irin Shinkahi, me za ka ce ma baƙauyen Shinkahi ko Zurmi ko su Ɗan Sadau? Me za ka ce musu? Sai ka ce musu sulhu, sulhu da an kami manyan ga ko da sun ka je sun kai Abuja, zaman su Abuja, duka shiyoyin su kai, ko mabiyan su ba san halin da ake ciki ba, sai da sun haka. To in hulɗar gaskiya ce, ai sai ka zo ka consultation din ma masoyanka, ka ce musu to ga halin da ake ciki. Kai, bari in gaya ma, jihar Zamfara ba siyasa aka yi ba. Domin mi? Matasan mu su za ta so su azama siyasar jihar Zamfara, su aza ta da bagiran da ya dace. Kwankwaso lokacin da zai hita jam'iyya bai sanarwa, bai gaya ma kowa ba, bai ta tara mabiya ne ba ya ce gobe zan hita ko jibi zan hita ko kaza kaza. Amma duk inda za ka san wagga azazza ta daɗe, wanga sulhun an daɗe ana kumba kumba, sai hada shi tsohon gwamna ya tara mutane Mahora, menene, yana auna nauyin siyasa ta, ya ce a jira, a jira kayan sallah, a jira cikin azumi, a jira bayan sallah. Da ƙarshe me ya faru? Duk kaga mutum yana irin wannan ɗagar ba da gaske yake ba. Menene? Sai an yada mai, an yaga inda buƙata ta za ta biya. To tunda an yada mai, yaga inda buƙata ta za ta biya, zai koma sanata. Ko da ma wayannan 'yan siyasa suna da plan A, suna da plan B, suna da plan C. In wanga kuce musu sai su ɗauko wanga, in wanga kuce musu sai su ɗauko wanga. To shine al'ummar jihar Zamfara, insha Allah za mu ci gaba da wayar da kai al'umma akan irin jama'ar da ya dace su zaɓa, domin wanga mutanen ba al'umma a gaban su ba, ba talakawa ba, ba matasa a gaban su ba. Ƙalubalen matasa, ya dace ku tashi ku dogara da kanku, ku diba su wane ne za su taimake ku, waɗanda za su ba ku maita. Wallahi tallahi dakta, matasan jihar Zamfara, matashin jihar Zamfara, domin matashin Zamfara an kashe rayuwa ta.
SA ko SSA?
Shi a taimako, dakta. In ka ƙara digiri, a zo a yi sponsor ɗinka ka je ka yi masters. In ka ƙara masters, ka yi PhD ɗinka, a zo a aza ka ba dole a samun ma ga su nan, ga private nan yanzu, ga private nan akwai inda aka visiting, ka sani ga wani inda za a ga dan majalisa ya ɗauki nauyin yara private school.
ire-iren State University a
Amma yanzu nan ban san wa'anda kawai nan hulɗoɗin ba su ɗauki ɗan talaka amma ɗan suna can a raba motoci, a baka waya, ka la'anci wanga, ka la'anci wanga, ka ɓaci wanga.
Sai dai a raba motoci da babura.
Da ƙarshe kuma waɗannan da kuka taɓa ci ɓaci akan su kansu haɗe yake. Lokacin da suka kwashewa su je su biya buƙatocin ɗiyansu, su zube ma ɗiyansu kuɗin shekarun makarantar su tun lokacin da za su hala har su ƙare. Baka sani ba, kana can kana hauka, kana wallahi sulhu alheri, sulhu ina ya zama alheri? An kashe ka, an zo ana cin account ɗin gwamnatin ku, ka ce sulhu alheri ta ina? Tun da yanzu kuɗin da aka kashe daga ranar da an ka fara abun nan zuwa yanzu, in ka ji sai hankalin ka tashi kai dan jihar ga su Ga su nan, amma ba a scholarship ɗin da an gaza biya.
Ga 'yan medical student ɗin allowance ɗin.
Scholar kai, na ji ana sulhu. In ka ga an ce ai sulhu, sai ka zo, okay, to an yi sulhu, to ka ɗauko na aikin alheri. Tunda gwamnati ta ɗauko aikin alheri, da a ce gwamnatin ga ta ɗauko kuma bata iya ba, ta faɗi, bari mu zo mu riƙa mata. Okay, gwamnati ta ɗauko taimaka ma yara asambulin na ƙila yaro 500 a kai shi waje, ko ta ɗauko su building waɗanda suka yi na wasu asibitota ko na wani, a zo a riƙa mai, ko ya ɗauko wani ci gaba na ma'aikaci, a zo a riƙa, sai a ce to bari a riƙa domin gwamnatin ga a ga ta kai. To babu shi. Menene an kai? Yau bari in gaya ma, yau tun lokacin da gwamna Matawalle ya hau mulki jihar Zamfara, ya yi ma ma'aikata alƙawari cewa zai implementing minimum wages. Yau duk wanda ka son ci gaban jihar Zamfara ko ci gaban al'umma, idan ya hau mulki ma'aikaci zai fara rayawa. Idan ka taimaki ma'aikaci, ka taimaki al'umma. Yau duk kan raya ma'aikaci, duk abin da samu kasuwa yi, dan kasuwa ya ji daɗi.
Kuɗi za su
Da zarar ma'aikaci bai ji daɗi ga lamari ba, to an samu matsala. To ko ma'aikata ya dace su ƙara sanin abin da suka yi, domin mi? Wanda zai taimake ku kun sani, wanda ba ya taimakon ku kun sani. Tun yanzu kenan ana neman buƙatar ku, to ina da an koma? Hawa in an koma sai a ce mi?
To yanzu me ya kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara, la'akari da cewa yanzu fa lokaci yayi da 'yan siyasan nan suke da buƙatu daban-daban a wajen mutane?
Dakta.
A naka ra'ayi, me ya kamata a ce sun yi?
To, kirana ga al'umma jihar Zamfara, halin da muke
jam'iyya ko Ga ruhewar tambayar, jam'iyya ya kamata su yi ko cancanta?
Na kirana ga al'ummar jihar Zamfara, alhamdulillahi, dan muna jin biyu mutane, ra'ayoyin mutane daban-daban. Idan lokacin zaɓe, ko yanzu muna da lokaci wata 9, dan an baka ticket na wata jam'iyya ba shi ba ne ka ci siyasa. Wannan labari ne, ka dai anshi kati yanda wani dan NNPP ko dan PDP ko dan APGA zai ansa kati, ka ansa ya ansa. Nema ibada ne, samu ɗai abba wajibi ba, ka nema Allah ka bayarwa. To muna da 'yan takarkari, muna da jam'iyyu daban-daban, kowa ya san cancanta. Haja ce, Shi ɗan siyasa, abinda ɗan siyasa, capital ɗan siyasa al'umma. Duk ɗan siyasar da bai da al'umma, to ba ɗan siyasa.
Bai da jari.
Sannan duk ɗan siyasar da har ga ya kamo wanga, ya kamo wanga, ya kamo, bai yarda da kai ne ba. Ka zo ka gaya mutane mi za ka musu, ko mi kan musu kafin ma ka riƙa wani madahin iko.
Ko kuma take musamman hakin mi kai.
Yanzu misali idan muka diba, akwai 'yan siyasa waɗanda na taimaki ɗayan talakawa, suka kai su ma ƙasashen waje, suka yi karatu. Tun lokacin yanzu kenan, ina da a ce waɗannan mutanen suna da wani ra'ayi na neman wata kujera, tun yanzu sun sa hannunsu cikin aljihu sun taimaki ɗan talakawa, to ina ga sun kai da hawan iko. To kaga ya kamata al'ummar jihar Zamfara, alhamdulillahi, wallahi duk wanda ya ga irin yadda suka taru zai san cewa al'ummar jihar Zamfara ba su tare da wannan sulhun. An yi sulhu, an yi taro na ɗai, ba a ga jama'a ba, yanzu an ƙara kiran wani taro. The same thing haka za a gani, ba jama'an nan, saboda ba jama'an nan a gaban su ba. To ina kira da al'ummar jihar Zamfara su bi cancanta. In mutum jam'iyya APGA ya kai, su dibo shi. In PDP ya kai, su dibo shi. In mi ya kai, duk wata jam'iyya da ya kai, su dibo qualities ɗinai, su dibo legacies ɗinai, abubuwan da ya yi, sai su zo su ɗauko shi su zaɓe shi, domin suna kyakkyawan zaton cewa zai musu abin da sun ka zaɓe ya je musu. Amma idan ba su yi wannan dibon ba, sun ka bi jam'iyya, to wa iyazu billahi, ya gidan jiya ce za a ƙara tsunduma. Saboda haka kira na ga al'ummar jihar Zamfara su dibi cancanta. Ita cancanta wajibi ce a dibe ta. Dan yau da ana diban cancanta, wayan ga sulhun da an kai yau da ba a aji irin dan majalisar gana gobe bukun, irin ayyukan da yamma ya samu matasa aiki. Kaga kenan duk wani wanda ya ɗauko kishin matasa, ƙoƙarin aka yi a kare shi.
Kuma sai ka Ka aza wanda kuma
Yanzu irin Kabiru Ahmadu Mai Palace, shi ma irin abubuwan da ya gwargwado Gusau da Tsafe, ya hidda yan majalisar da mun kai wa'anda.
A yanzu abin da ma za ka ce, ka ɗauke yanzu shi na Gumin da an ka hana maka, aza shi ga ma'aunin wanda an ka bata.
To ya za a yi ka auna su?
Ka ɗauke shi wanda an ka cire Kabiru Ahmadu da wanda an ka bata.
Ba su aunuwa, ba su aunuwa. To ya dace matasa ku sani cewa ku ne akan wanga abu. Su tasu ta ƙare, don su bukatun su ka biya. Su bukatunsu as their age, shekarunsu, su bukatunsu sun riga sun biya da ɗayansu. To ya kamata matasa mu kuma mu san ciwon kanmu, mu sani cewa ba wai dan kana adawa da wani ba, ka san ya cancanta, ka aji adawa nan, je ka zaɓe shi. In dai ka san ya cancanta, duk jam'iyyar da kai aji adawa, je ka bi shi ka zaɓe shi, domin mu mahitar jihar Zamfara ita ce mahitar mu.
To
Ci gaban jihar Zamfara shine
To zan so mu dawo kai mana sharhi, kai dan Gusau ne. Kuma kujerar ku ta Gusau Tsahe tana ɗaya daga cikin kujerar da take highly competitive. A mun ji ga kalaman Kabiru Ahmadu waɗanda ya a wani faifan bidiyo da ya ta yawo a yanar gizo cewa bayanan da ya samu ga waɗanda mai daraja gwamnati turo su mace magana shine kujerar shi ya yi haƙuri don amma wani mutumin Katsina alƙawalinta, wanda sanadiyar shi kuma wani roƙon ma kujerar. Kaga akwai haɗari a dubi kujera ta yanki ta wakilta al'umma a ce wani an kai ma alƙawalinta da wata jiha. To ba ma shi adda haɗari ba, wasu sun yi biris sun je sun sau ticket form na tsayawa takarar kujerun nan. Wai ita Gusau da Tsahe, duk inda kaka son ka aza ma'aunin siyasa ta wayewa, kujerar Gusau da Tsahe daga ita haka aza misali, saboda garin Gusau da Tsahe ga mahangar siyasa da wayewa da mu'amala da hulɗar siyasa su ne ma'auni mafi kyau da ya kamata ka aza. Wace makoma haka kallon ga kujerar?
Ai kamar yadda kace dakta, ita karamar hukumar mulki ta Gusau ita ce yan manuniya ta kowace siyasar jihar Zamfara, don da alƙiblar ta ɗauko, to nan ne alƙiblar sauran ƙananan hukumomi ke ɗaukowa. Ita Gusau, ai da muna da shugabannin da ya dace, ba za a muna wannan karyawa ba gaba ba. Kai ka san ma dai nan mu ne aka yawo da hankali a ce har wata jiha aka zuwa a nemi a ɗauki kujerar mu a ba da wata jiha. Kenan kaga idan aka zo aka ce an ba wannan mutumin, ba mu zai wakilta ba. Kenan jihar Katsina suna nasu dan majalisa can, kuma nan na Gusau da Tsahe ya zama dan majalisa su, domin sai abin da sun ka ce mai. To kaga wannan abun yana ɗaya daga cikin cin zarafin matasa da aka yi ko cin zarafin al'umma da aka yi na a ɗauki wata kujera babu kunya, wai a huta a ce wani ya nemi alhormar kujera ko an sai wani kujera. Kaga wannan zalunci ne da cin amana na siyasa. To ai wannan da an bashi ba shi ba ne ya ci. Sai ai ƙuri'a nan za a yi ƙuri'a, kuma zai san cewa ya nemi shirme. Domin me? Domin za a auna. Ai ita kyakkyawar sahiya tun daga maraicin ta aka banga. Ni na yi imani da Allah, duk wata haja da za a ɗaukowa wanda ya cancanta, wagga hajar da an ka sayan mana ta Gusau da Tsahe sai ta riga rana faɗuwa.
Kana da wannan yaƙini?
Ina da wannan yaƙinin.
Mu je mu
Yanzu me kiran ka ga ɗaukacin al'ummar Zamfara?
Kafatan.
To al'ummar jihar Zamfara, alhamdulillah, idan yanzu in ka lura da wani abu da ya faru jiya, yanzu shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari Ya matsa ma da cijan nan, dole sai sun biyo sun zo Government House, dole sai sun biyo sun nuna mai, "Your Excellency, ba mu ra'ayin hulɗan nan, hulɗan nan ba mu ra'ayi, dan ba mu ga abun kai kasuwa cikin hulɗan nan ba." To kaga ana son a yi wata siyasa ta cilastawa wanda alhamdulillahi, amma tun da har mutane suna iya hitowa su nuna ra'ayinsu ba za su yi ba, shikenan. Ai su al'umma sun fara wayewa, kuma bi iznillahi kafin watan nan 9 gwargwado za mu ci gaba da wayan ma al'umma kansu cewa ga abin da ya fuskanci jihar Zamfara, mu samu masu kishi domin jihar mu ta tsayo da kafafunta, mu samu tsaro, mu samu aminci, mu samu arziki da walwala. Wannan shine kira na ga al'ummar jihar Zamfara.
Barista, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan gajeruwar tattaunawa mai ilmantar, mai cike da ilimi da kuma a lurar da mutane na su yi abin da ya kamata domin hangen makomarsu. A time to time, duk lokacin da muka ga ya dace, za mu iya gayyata ka domin ci gaba da wannan faɗakarwa ga al'umma akan yadda za mu yi mu ceto siyasar jihar Zamfara da kuma yadda ya kamata a yi al'umma su yi abin da ya kamata domin samun mu jihar Zamfara makoma mai kyau. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu da abokin gabatarwa ta, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.